Najeriyar mu ta yau yana kai kuma ya kama, zai kama aiki 29 ga watan Mayu. Allah Ubangiji ya sa ya kama a sa'a, a yi nasara gare shi ga Najeriya. Allah Ubangiji ya kiyaye mu daga dukkan masu sharri da kulli na banza. Allah Ubangiji ya fallara mana, ya raba mu da waɗannan da suka kawo mana Boko Haram ɗin nan tuntuni. Allah ya raba mu da su har abada. Ina fata kowa idon shi ya buɗe, ya san wanda zai zaɓa nan gaba, ko da za a sake zaɓen shugaban ƙasa. Dole ne a san irin mutanen da za a zaɓa. Akwai waɗanda ba su ƙaunar mu. Sun nuna mana ba su son mu, ba su son kamar mu, sun cuce mu da Boko Haram. Gashi kuɗaɗen mu sun kwashe na Najeriya, sun kasa yin aikin komai. Saboda haka ba za a manta ba da abubuwan da waɗannan suka yi mana. Amma yanzu kowa zai yi ɗamara. Ina so kowa ya yi ɗamara, ya san cewa fa bai kamata mu sami shugaban ƙasa kawai da Senate da House of Reps, sannan gwamnoni da suke jihohi su zama ba namu ba ne. Za su ɓata aiki ƙwarai, saboda idan aka zaɓi gwamna dukkan na APC, to dukkan abubuwa na tsari na ci gaba da dokoki da duk abin da za a yi, za ku yi iri ɗaya ne da na gwamnatin tarayya da na jiha. Idan muka yi a jiha, a gwamnatin tarayya kawai, to jiha duk da ba tamu ba, to za su dinga tafiyar da tsari wanda yake nasu ne, wanda yake kuma daban da namu. Jama'an mu ba za su ji daɗi kamar yadda idan suna cikin gwamnatin.